Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa masu kallon mu a wannan lokaci, barka da warhaka, ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A shekaran jiya na fitar da faifan bidiyo inda na kwatanta mana ko na koya mana yanda ake wankan janaba a aikace. Sai zamanto bayan na yi wannan bidiyo nake samun tambayoyi guda uku akan wannan bidiyo, wanda insha Allah wannan bidiyo za a amsa wannan amsoshi ga tambayoyin nan guda uku insha Allah. Tambaya ta farko, akwai masu ce muni, malam, a sifatul ijza ka koyar da mu sifatul ijza, wannan ce siffa ta takaitaka, cewa idan mutum yayi niyya yayi ta'mimul juz'i fil bilma, ya watsa ruwa a jikin shi ya cuccuɗa, ya wadatas a yin haka. Suka ce to ina hukuncin kuskuren baki da shaƙa ruwa? Amsa ita ce kamar haka. ‘Yan uwa, ya tabbata akwai malaman da suke ganin cewa sifatu ijza idan kai niyya ka watsa ruwa a cikin ta'mimul bilma, wannan baya wadatarwa, sai ka yi kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa. Suna ɗaukan kuskuren baki da shaƙa ruwa a matsayin wajibi. An gane ko? Amma kuma kada a manta, a wani gehen kuma akwai malaman da suke ganin cewa kuskuren baki da shaƙa ruwa sam ba wajibi ba ne, suna zana cikin sunonin sallah. So da haka mas'ala ce khilafiyya. Akwai malaman da suke ganin cewa kuskuren baki da shaƙa ruwa a wankan janaba abu ne wanda yake wajibi. An gane ko? Akwai kuma wanda suke ganin cewa sunnoni ne. So wanda suke ganin wajibi su ne suke ganin cewa idan ka yi sifatul ijza dole daga ƙarshe sai ka kuskure baki ka shaƙa ruwa. Ma'ana idan ka yi niyyar wankan janaba ka jika jikinka da ruwa gaba ɗaya, to sai ka kuskure baki ka shaƙa ruwa. An gane ko? Wannan ita ce mazhabal Hanafiya da Hanabila. Amma sauran mazhabun suna ganin ba a haka. Kawai idan ka yi niyya, ka ƙudurta niyya, kawai ka ta'amil bil ma kadai ya wadatar, kuma wankan ka yayi. So don haka wannan magana akwai ta insha Allah. Idan kai zuwa ijza kana ya kuskure baki da shakarwa. Sannan wannan kuskuren baki da shakarwa da malamai suka yi magana kan shine kana iya yin shi a farkon wanka, kana yin shi a tsakiyar wankan, kana yin shi idan ka kare wankan. An gane ko? Duk da wannan ikhtilafin ya faru da ƙarƙashin tafsirin aya wa in kuntum junuban fatahharu, duka dai ana aka huddo ma sifatul ijza din. So don haka a taƙaice takaicewa dai amsa akan wannan magana shine tabbas akwai mazhabar da suke ganin cewa idan ka yi sifatul ijza, ka yi niyya ka watsa ruwa a jikinka, to ana so ka kuskure baki ka shaƙa ruwa. Tabbas akwai wannan magana. An gane ko? Amma idan ka yi wancan wanda na kwatanta, baka shaƙa ruwa ba, ba kuskure baki ba, ka yi niyya ka kai ta'amizu bil ma, to haƙiƙa shi ma wankan yayi, kamar yadda akwai dalilai akan haka insha Allah. Akwai kuma su tambaya ta, malam, shin idan na yi wankan janaba zan iya yin sallah da wannan wanka? Tabbas amsa ta ce eh, idan ka wankan janaba, sawa'un ka yi sifatul ijza ne ko ka yi sifatul kamal, dukansu ya halitta ka yi sallah da wannan wankan. An gane ko? Sai dai wasu malaman suna ganin idan ka yi sifatul ijza to ana so ka sake arwala, saboda a cikin sifatul ijza babu arwala a ciki. Amma dai maganar gaskiya, sawa'un ka yi wankan janaba in dai sifatul kamal kai ko sifatul ijza, dukkan su ya halitta ka yi sallah da wannan wanka. Ya halitta a yi sallah da wankan janaba da aka yi. An gane ko? Ya halatta, ya halatta. Sannan akwai masu tambaya ta ko malam, ya ake wankan juma'a? Amsa da ta ce kamar haka, ƴan uwa, da wankan juma'a, da wankan idi, da wankan jinin haila, da wankan jinin biki, da wankan janaba duk iri ɗaya ne. Duk iri ɗaya ne, niyya ce ke bambanta. Yadda ake wankan janaba haka ake wankan idi, yadda ake wankan janaba haka ake wankan juma'a, yadda ake wankan janaba haka ake wankan jinin nifasi ko jinin haila, haka ake wankan juma'a, duk ɗaya ne. Kawai niyya ke bambanta. Da haka yadda muka koyar da kai yadda ake wankan janaban nan ko, to haka in zaka yi na juma'a ma haka zaka yi, haka in zaki yi jinin na al'ada ma haka zaki, haka in jinin biki ne haka zaki, haka in kuma jinin abin da ya shafi wankan idi ne haka zaka yi. Niyya ce ke bambantawa. An gane ko? Wannan shine amsoshi akan wannan tambayoyi da na yi ta samun su insha Allah a WhatsApp. Da haka ƴan uwa, wannan bidiyo da ka same shi ka yaɗa shi a cikin group da WhatsApp, duk inda ka tura wancan ka tura wannan domin saƙon ya isa, domin wannan bayanin da ne a cikin wannan bidiyo yana alaƙa da wancan bidiyo da ne akan wankan janaba. Da haka Allah sa mu gane, Allah sa mu gane, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.